Allah Ubangiji ya ba ma kowa nashi dan gidan kai yayi a rayuwa wallahi.
Nuna mu ni dai ko fili ban da shi, da a ce zai bani ni ko shagon sai da sigari ma in buɗe a cikin wajen.
Ubangiji Allah, duk wanda bai samu wannan ni'ima ta haihuwa ba, Ubangiji Allah ya bashi.
A ranar Litinin 6 ga watan goman shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 8 na safe, aka yi taron taya murna ga shahararren ɗan kasuwan nan, wato Anas Usman, wanda aka fi sani da Anas M Shadda, na samun ƙaruwan ɗa da aka haifa masa da kuma sabon muhalli da ya mallaka. Mun kuma zanta da wasu daga cikin abokan kasuwancinsa.
Sunana Alhaji Bashir Mai Shinkafa, Aminu Alhaji Anas M Shadda. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya sa albarka.
Sunana Suleiman Mai Manja. Anas M Shadda abokina ne. Na zo taya shi murnar haihuwa da kuma ƙaruwa duka gaba ɗaya da Allah ya mallaka mai muhalli. Ina taya shi farin ciki. Allah Ubangiji ya sanya albarka.
Sunana Nuhu Abubakar Sadiq, wanda aka fi sani da Na Masoya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abin farin ciki ne matuƙa da Allah ya nuna mana wannan rana. Ƙaruwa kuma kan ƙaruwa. Allah ya mallaka masa gidansa na kansa, kuma ga ƙaruwa da aka samu ranar tarewa kuma ranar suna. Wannan abin babban farin ciki ne wanda kowane ɗan adam yana fatan haka a rayuwarsa. Sai dai fatan wanda ban samu ba, Ubangiji Allah ya ba su, masu neman haihuwa ban samu ba, su ma Allah ya ba su.
Sunana Abdulwahab Senior. Allah ya raya wannan jariri da aka samu rayuwa ta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasu daga cikin ma'aikatan yada labarai su ma sun taya Malam Anas murnar samun karuwar.
Sunana Ramatu Ahmad Kyautis. Gida yayi, gashi nan tubarkalla, Ubangiji Allah sanya alheri, Allah ya ƙara buɗe. Yaron kuma da aka haifa, Ubangiji Allah ya raya shi, ya sa mishi albarka.
Sunan Gwani Ɗanladi Mai Ismi, muna taya sa murna kashi biyu, da murnar karuwa ta samun ɗa da kuma murnar tarewa a muhalli da Allah ya bashi. Allah ya sa an zo a sa'a, kuma duk wani fitina da shari Allah ya kawar, Allah ya kawo arziki da ci gaba. Sannan kuma shi yaro da aka samu, Allah ya raya kyakkyawar rayuwa a nur kenan. Allah ya ƙara mu uwa lafiya, shi kuma Allah ya ci gaba da kore musu abin da zai ci gaba da riƙe su.
To, sunana Abdullahi Musa Sogiji, kuma kamar yadda kai ke gani a daidai wannan lokaci a wannan safiya, cikin ikon Allah mun ziyarci wato gidan aminin mu Anas M Shadda, wanda yake murnan walima na samun haihuwa da aka yi tare da tarewa a sabon gidansa da yi. To, kamar yadda ka kalli fuskar mu, zaka ga kowa ya cika da farin ciki. Mutanen da suka zo, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode sai tabbas mun ci, mun sha, mun yi hani'an, dan na ga kai ma MC Arewa har guzuri kai.
Da yake Anas M Shadda tsohon hannu ne a cikin harkar kiran waya a jihar Kaduna da ma faɗin Najeriya. Hakan ya sa wasu daga cikin mambobin da shugabannin makira waya a jihar Kaduna suka halarci taron domin taya shi murna.
Sunana Abu Shaban Communication Interbase. Mun zo walima na suna na ɗanmu da aka haifa, sannan kuma da babban arziki da muka ƙara samu na gida da ɗan uwa namu ya gina. To alhamdulillahi, wannan abin alfahari ne a gare mu. Alhaji dai kalli gidan nan na mai kiran waya ne. Kaga ai muna alfahari da haka. To Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, ya raya abin da aka samu. Wannan karuwa na arziki kuma da muka samu, Allah ya ƙaro shi.
To, sunana Bilkisu. An samu karuwan haihuwa kuma Allah ya rufa mashi asiri ya mahallin kanshi. Allah Ubangiji ya ba ma kowa nashi dan gidan kai yayi a rayuwa wallahi. Yaro kuma Allah ya mai albarka, Allah ya sa cikin addinin Musulunci ne, Allah ya raya shi rayuwa mai albarka.
Sunana AAD Communication. Duk da dai dama yana da gida, wannan gida da yayi Allah ya sa albarka. Na biyu kuma, wannan yaro da ya zo, Allah ya sa abokin arziki ne, Allah ya raya mana shi. Fatanmu Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Wahalar da muka sha ta wannan ƙasa, Allah ya sa kasa sha. Allah ya rufa mana asiri.
Sunana El Safiyan, wanda aka fi sani da Umar Alashi. Ina ma Anas M Shadda fatan alkhairi da fatan wannan karuwa da ya samu ta gida da kuma haihuwa, Ubangiji Allah ya sa ya more shi duniya da lahira. Ubangiji Allah, duk wanda bai samu wannan ni'ima ta haihuwa ba, Ubangiji Allah ya bashi. Mu da muka samu, Ubangiji Allah ka taya mu riƙo.
Sarkin mawaƙan jihar Kaduna, wato Siraja Samfal, da wasu manyan mawaƙa na jihar Kaduna su ma ba a bar su a baya ba wurin nuna farin cikinsu.
Sunana Alhaji Siraja Samfal, sarkin waƙa wanda nake jihar Kaduna, wanda aka fi sani na da Samfal. A wannan rana tamu ta Farin ciki ce ga mai gidanmu kuma yayanmu Alhaji Anas M Shadda, wanda ba boyayye ba ne a jihar Kaduna nan. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun zo mun yi walima ta samun karuwa kuma sabon gida da ya gina irin na alfarma na zamani a kuma babban layi a cikin city. To muna taya shi farin ciki, muna taya shi murna. Ubangiji Allah ya sa rai a kai muwa, Allah ya tsona idan makiya.
Sunana Sagir Mustapha ɗan yaro, wanda aka fi sani da Baban Kausar. Kuma kamar yadda aka gani aka ji, a yau mun zo wajen murna ne na taya ɗan uwanmu abubuwan alkhairai guda biyu da suka same shi. Na farko akwai ƙaruwa ta haihuwa da Allah ya azurta shi da ɗa namiji Muhammad Lawal da aka sa masa suna yau, sai kuma wannan gida da muke tsaye a gaban shi da Allah ya azurta shi da mallakar gidan kansa. Allah ta'ala ya ba da ya ƙaro albarka, ya sa ƙarin arziki ne, shi kuma yaron da sauran duka yara namu Allah ya raya mana su bisa tarbiyya ta addinin Musulunci.
Da farko sunana Alhaji Haruna Abakwa mai Asharalle. To alhamdulillah, mun zo mun ga gida, mun yi mishi fatan alkhairi, mun yi mishi addu'o'in da za mu iya yi, kuma mun sa ma yaro albarka.
To sunana Ɗan Juma Gwaska mai Asharalle daga unguwan Dosa. Mun zo taya mai gidanmu murnan haihuwa da kuma gida da aka samu. To Allah ya ƙara kawo babban rabo.
Sunana Alhaji Umaru mai Asharalle, amma an fi kirana da Umaru. Yau gaskiya ainihi wannan wuri da na zo na yi murna, na yi murna, na yi murna wanda ban san adadi ba. Kuma mun zo gidan mun ci abinci mun sha, an ba kowa da kowa. Muna fatan wanda bai da shi Allah shi ma ya basa.
Sunana Muhammad Al'amin, wanda aka fi sani da Haske ko kuma ka ce Haladu uban masu kuɗin duk duniya. Duk wani mai kuɗi a ƙasa na yake. Eh, wannan dan kai ma almajirai ne. To muna mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a tare a sa'a. Allah Ubangiji ya sa a ce gwanda da aka yi, Allah Ubangiji ya sa a ce rai aka ma kuma. Yanda muka zo nashi mu ma Allah ya sa mu zo namu. Ni dai ko fili ban da shi.
Yankan ma filin tsakar gidan shi ba.
Na ma duba wani waje a ciki. Da a ce zai bani ni ko shagon sai da sigari ma in buɗe a cikin wajen. Wallahi.
'Yan uwa na Malam Anas, wato angon ƙarni, sun yi addu'a da fatan alheri ga al'ummar da suka halarci taron tare da nuna farin cikinsu.
Sunana Abdulhamid Nura, ina taya kawuna murnan kasantuwar shi ga sabon gida, ya samu sabon muhalli, sannan kuma ga sabon ɗa ya samu. Allah Ubangiji ya tsayyaba, Allah ya sa an haifo mana mahaddacin Alƙur'ani ne.
Sunana Abdulrahman Nura Musa Nonai Mashiratar Gasa Kaduna, mazaunin ƙasar Egypt. Da Anas M Shadda ƙani ne ga mahaifiyata. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allahumma barik lahum wa barik ala zuriyatuna.
Sunana Nafi Usman.
Kuke da angon ƙarni?
Eh, yayana ne, ni nake bin shi. To alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiya da Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mun ga ƙauna daga jama'a daban-daban kuma mun ga zumunta. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Daga ƙarshe, Anas Usman, wanda aka fi sani da Anas M Shadda a kafafen sada zumunci, ya bayyana cewa farin ciki ba zai misaltu ba a irin wannan ranan.
Kamar yadda sunna ta tanadar, in ka samu abin arziki, manzo Allah ya sunnanta mana mai kira mutane mai walima inda hali. So shine muka kira mutane su taya mu murnan abu biyu. Na farko, wannan muhalli da muke ciki Allah ya azurta ni da mallakarsa. So na biyu kuma akwai ɗa da mai ɗaki na ta biyu, amarya kenan, ita ma ta haihu, Allah ya azurta ni da ɗa, Muhammad Lawal, wanda muka yi mishi laƙabi da Annur. To shine muka haɗa abun biyu, muka ce bari mu kira mutane su zo su taya mu murna. Wa'inda suka samu damar halarta wannan wurin, muna addu'a Ubangiji Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Wanda suka mana addu'a, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ma kowa sakayya da mafificin alkhairi. Wanda suke ganin wannan bidiyon, a yi haƙuri, duk inda mutum yake addu'a muke fata, addu'a ita ce muke so. Kuma don Allah wanda muka ma ba daidai ba a wannan sha'ani, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi.